Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan mata da suke so su ƙara girman mazaunai, hips kenan ko hips da butts, wanda suke so su ƙara girman mazaunai mata. So ga wannan hanyar da za a yi amfani da su. Wannan za mu faɗi hanya ne da za a yi amfani, za a yi haɗa mai na shafawa. Wannan oil za ki haɗa mai na shafawa, wanda in Allah ya yarda in dai kin haɗa kina amfani da shi, to in Allah ya yarda za ki ga mazaunanki suna girma cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Wanda shi ne wannan dalilin da ya sa muka kawo wannan. Kwanaki mun yi bidiyo akan yadda za a sarrafa zallan aya, mun yi bidiyo akan yadda za a sarrafa aya da riɗi, mun yi bidiyo akan yadda za a sarrafa aya da riɗi da wani abu da ake ce masa durutul jamal, tozon raƙumi. So in Allah ya yarda wannan mai ne kawai za a haɗa ana amfani da shi, kuma in Allah ya yarda in dai mace tana amfani da shi, to in Allah ya yarda za ta ga ta samu abin da take buƙata na mazaunai cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shi ne zuwanku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. So mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana, za mu faɗi sirrin da za a yi amfani da shi a haɗa mai da za a ke shafawa a mazaunai domin su ƙara girma, su ƙara tudu, su ƙara cikowa. So akwai abubuwa da yawa. Da farko ana iya nemo garin hulba, fenugreek powder. Garin hulba, idan aka nemi garin hulba sai a nemi man zaitun, man zaitun, idan aka nemi man zaitun sai a nemi man hulba. If you want to enhance your hips and butts, if you want to enhance them, make them bigger and have a nice looking or good looking, you can use these three ingredients. If you want to enhance your hips and butts, you can use this fenugreek powder, fenugreek seed powder, olive oil and fenugreek oil. These are the three things you need to have to get if you want to have a bigger hips and butts. These very three ingredients, there is fenugreek powder, olive oil and fenugreek oil, fenugreek seed oil. Yi haƙuri saboda wasu suna shigowa wanda ba sa jin Hausa sosai, shi yasa nake kawo wannan. Za a nemi waɗannan abubuwan guda uku: man zaitun, man hulba, sai garin hulba. Za ki ɗebi kaman garin hulba, ki ɗebi kamar cokali ɗaya, ki samu man zaitun kamar cokali 2, ki samu man hulba kamar cokali 2, ki haɗa su, ki gauraye su, ki gauraye su guri guda. Amma dai kowanne ki tabbatar kin samu mai kyau, musamman man zaitun da man hulba ɗin. Wani lokacin magani idan aka ce ga magani zai yi kaza, so ba daga mai faɗa ba ne ba, daga mai siya ya yi amfani da shi ne, sai mutum ya je ya siyi abu mara kyau. Tunda yanzu misali kamar man habbatus sauda, akwai man habbatus saudan da za ka gan shi, za ka ji wani a ce ma kamar 1,500 kwalban shi, kuma sai ka ga ƙaramin kwalba ce. Sai ka ga kuma ga wani shi ma bai fi the same yawan wancan ba, sai a ce ma kuma 200. Kun ga ai da bambanci sosai. So ya kamata ana kiyaye wajen waɗannan abubuwa ɗin. So idan aka gauraya waɗannan, su ne mace za ta ke shafawa a hips ɗinta da butts ɗinta, ta shafa sosai, ta shafa sosai, ta mulke ko'ina, sai ta bar shi kamar misali da daddare za ta iya shafawa, ko kuma idan misali za ta shiga wanka da to kafin ta shiga wanka da kamar awa ɗaya za ta iya shafawa. Idan ma ba matsala, in jikinta ya ɓaci za ta iya in ta yi wanka ma ya zamana shi ne man da take shafawa. So in Allah ya yarda in dai mace tana da tsafta ba zai wani dame ta ba, ba za ta ji wani ƙaiƙayi ko wani abu ba in dai da tsafta. So in dai kina shafawa za ki ga yana cikowa sosai. What I'm saying was that if you want to enhance your hips and butt, as I have said, you have to get your fenugreek seed powder, fenugreek oil and olive oil. What you just do is get one full spoon of fenugreek seed powder and 2 tablespoon of fenugreek seeds oil and 2 tablespoon of olive oil.
Pure olive oil and pure fenugreek oil. What you just do, mix them together and make them into paste and start applying in your hips and butts. When you apply, you can leave it for at least 1 hour before you rinse it with normal water or warm water. You can apply it in the night and rinse it in the morning when you wake up. Thank you. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.